Sojojin saman Najeriya sun yi lugudan wuta a kan sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Benin, wato Kwatano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A yau ne sojojin ƙasar Benin suka yi yunƙurin juyin mulki, inda Najeriya ta kai wani agajin gaggawa domin daƙile wannan juyin mulkin. Sojojin Najeriya sun yi lugudan wuta kan waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki a Benin. Rundunar sojin ta Najeriya NAF ta kai hare-hare na sama kan wasu daga cikin masu juyin mulki da suka tsere daga Kwatano bayan an kawar da yunƙurin a jamhuriyar ta Benin. Majiyoyin tsaro sun tabbatarwa da Zagazola Makama cewa hare-haren da suka ɗauki kusan minti 30 sun yi nufin daƙile tsagerun da suka yi yunƙurin tserewa daga cikin motocinsu da na sulke tare da katse hanyoyi da suke bi. An tabbatar da cewa an aiwatar da samamen ne da amincewar hukumomin Benin tare da bin ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Wasu mazauna yankin sun shaida fashe-fashen wurare daban-daban, lamarin da ya nuna tasirin lugudan wutar. Majiyoyin sun ce an lalata motocin sulke da kuma kashe wasu daga cikin masu juyin mulkin. Hare-haren sun biyo bayan yunƙurin juyin mulki na Laftanar Pascal Tigri ya jagoranta, wanda aka daƙile a daren Lahadi bayan rikicin wasu daga cikin shugabannin yunƙurin sun yi yunƙurin tserewa zuwa kudu, abin da ya haifar da gagarumin martani a Najeriya. A cewar wani babban sojin na Najeriya, tana aiwatar da ayyukan ne domin kare tsaron yankin da kuma hana rikice-rikicen da ka iya haifar da ita a kan iyaka. Hukumomin na ci gaba da tantance sakamakon samamen tare da haɗin gwiwa a Benin domin kama sauran waɗanda suka tsere. A yau ne dai aka tashi da cewa sojojin Benin sun yi yunƙurin juyin mulki, ko kuma in ce har sun sanar ma a gidan talabishin na cewa sun yi juyin mulki. Abin dai da ake nufi shi ne an kifar da gwamnatin ƙasar Benin, inda gwamnatin Najeriya ta je ta hana wannan juyin mulki da taimakon sojojin ƙasar Benin, abin da bai wa'insu da dama daɗi ba, amma kuma wasu sun ji daɗin yin haka domin ba su san irin matsalar da zai haifar ba. Kuna tare da tashar Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.